Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda godiya sosai Humaira take kamar an bata duniya. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Godiya Humaira ta je wa Momi, sallama kawai Momi ta mata, kana ta ce, "Ki gaida Ummu, ki ce mata ina nan zuwa nan ba da daɗewa ba," sannan suka fita, ta ja tsaki. Har bakin mota suka rako ta da girke-girken da ta yi, ta ce su kai ma Ummi. Afra sai godiya take, ita ma Humaira na godiya. Nan Humaira ta ɗauko wayar ta shiga ɗaukan su selfie, suna cikin ɗaukan selfie ne Fati ta zo wucewa, kallon su ta yi ta ja tsaki kana ta shiga ciki. Sai da Humaira ta shiga cikin mota idanun suka gane mata saƙon da Ummi da Anti Baraka suka haɗa a kawo mata. Nan da nan Humaira ta fito da ledojin da aka bata ta aje a gabanta, sannan ta koma cikin motar. Kallonta Afra take sosai, murmushi Humaira ta yi kana ta ce, "In ji Ummi da Anti Baraka." Ita ma murmushin ta yi. Haka dai suka yi ta ɗaga ma juna hannu. Sai da ta ga motar nasu ya bar harabar gidan sannan su Zara suka taya ta kwashe kayan suka yi ciki. Farshi da ke hango su kamar ta yi kuka, ranta zafi yake, wani irin haushin Afra take ji sabon ful na shiganta. Bedroom ɗin Momi ta yi cikin baƙin ciki kamar haɗin baki sai ga Afran ma ta shigo da uban kayan da Humaira ta kawo mata. "Momi, kin ga kaya? Wai Ummi da Anti Baraka suka ce a kawo min," Afra ta ce. Ya matsa fuska Momi ta yi kana ta shige duba kayan. Kaya ne iri-iri har da su abaya da su takalma sai jakukkuna har da su gilas masu shegen kyau. Kayan duk babu kayan banza, dukansu masu tsada ne, ɗayan ledar kuwa cakulet ne da kayan zaƙi iri-iri daban-daban. Sai da Momi ta gama kallon kayan tas sannan ta ce, "Roƙo dai babu kyau, ba ki da tabbacin auren yaron su, amma kina amshe musu kaya, ke dai kika sani. Kwashe kayan ki ki je." Afra bata ce komai ba, ta kwashe kayan tana mamakin halin Momi na lauya. Yanzu yanzu sai ta juya wa mutane fassara. Bedroom ɗinta ta nufa da kayan nan, su Husna suka yi ta santin kayan da ya ba su. Da ya ba san da Family Abdulnasir ke mata, ita dai Afra murmushi kawai take yi. A baya mahaifiyar ta raka ta babbasu a cikin kayan chocolate kam tun a waje suka ɗiba suka fara sha. Sai da suka yi sallar magrib Muhammad wanda Zara za ta aura ya zo ɗaukan su, ko da suka shiga yi ma Momi sallama a wulaƙance ta amsa, bata bi ta kanta ba suka yi gaba. Har bakin mota Afra da Afifa suka rako su, gaisuwa sosai suka yi gami da barkwanci Afra da Muhammad suka yi. Afifa ma sai ta gaishe shi ya amsa cikin sakin fuska. "To babies, na gode sosai, sai mun yi waya," Afra ta ce. "No worries sis, baki ba mu labarin ba," Zara ta ce. Murmushi Afifa ta yi kana ta ce, "Ai dan na je Islamiyya ne, amma next time." Dariya Husna ta yi kana ta ce, "To ta fara manyancan." Dariya duk suka yi hadda Muhammad. 5K ya zaro ya ba Afifa wai ta sha chocolate. Godiya ta yi sosai kamar wata babba, dariya suka yi mata, sallama duka suka yi ƙara yi sannan ya ja su suka tafi. A guje Afifa ta shiga gida, bata tsaya ko ina ba sai bedroom ɗin Momi, zaune ta gansu jugum-jugum. "Dama ke nake nema Anti Farci," Afifa ta ce, "Ai ga ni kin ganni ko sai ki faɗi abin da zaki ce." 5K ɗin da Muhammad ya bata ta nuna kana ta ce, "Kin gansu nan, saurayin Anti Zara ne. Friend ɗin Anti Afra ya bani su. Ke kam saurayinki bai iya bada sisi ba ko? Sai ƙaryan hawa mota da tafiye-tafiyen tsiya, ko sau ɗaya ban ga shopping ɗin shi ba. Ko yaya Abdulnasir da baya gari yana aiko da shi, ke kam gum," ta ƙarasa magana tana dariya. Daga Momi har Farci rasa abin cewa suka yi sai kallonta da suke tana rawa. Momi ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Fita ki bar ɗakin nan don ubanki," a guje kuwa ta fice. "Momi, wallahi na gaji, komai kowa Afra, haba ki ga abin da Afifa yanzu take cewa." "Kar ki sake wannan ya dame ki, duk abin da zai samu Afra yanzu mai kuɗi kam, ke ma dole ki aura tunda har ita ta iya samun abin nasu, dole ki samu mafiyan shi. Ki sa wannan ki aje a zuciyanki." Haka Momi ta lashin Farci har ta haƙura. Wani tsanar Afra ke ƙara shiga jikin Momi. Tana jin haushinta sosai. Gani take komai Afra ta samu shishshigi ta yi don ita bata kai matsayin da za ta same shi ba.
Rayuwa na tafiya haka, abubuwa na ta faruwa, lamarin Momi gaba ɗaya gaba yake ƙara yi. Ita dai Afra ba ta da ta cewa komai, ido ne kawai nata. Halin yanzu Fati ta ƙara JAMB, inda ta yi registration da wani center, amma kuɗi sosai suka biya, ai kam ta samu score har 220. Nan Fati ta yi ta hura hanci, ita dole ta yi ƙoƙari a JAMB. Best University ta yi applying. Fati sai iya yi take yi, school ɗinta ya fi na Afra, ita dai Afra ko a jikinta bai dame ta ba. Abubuwan gabanta kawai take yi. Duk da time ɗin registration ya yi, kuɗi sosai Daddy ya sake musu. Tun kafin Fati ta fara school ɗin ta yi friend a Abuja. Momi sai habaici take yi ita ma ‘yarta za ta tafi school na manyan yara. Saura kwana 2 Fati ta wuce makaranta, ta shigo bedroom ɗin Afra, zama ta yi kana ta ce, "Allazi karatu, ni ma dai na kusa na tafi makaranta ɗin nan." Dariya Afra ta yi kana ta ce, "Ai ni boss ɗinki ce, yanzu a level 2 nake, ba wasa ba." Tsaki Fati ta yi kana ta ce, "Oho dai." Hira suka ɗan yi, iya rabi dai duk habaici Fati ke yi mata, ita dai Afra murmushi kawai take yi. Ranar da Fati za ta wuce, dukansu har Abuja suka raka ta. Shopping sosai Fati ta yi ba na wasa ba. Sai iya yi take yi daga ita har Momi, kwanan su ɗaya a Abuja suka dawo Kaduna. Daddy kam Turkey ya yi don duba Hafiz. Cikin kwanciyar hankali Afra ke karatunta, game da snack ɗin da ta iya kuwa Afra ta yi fice sosai, an santa wannan harkar manyan yara masu kuɗi haka suke birthday cake wajenta da snack iri-iri, kuɗi sosai take samu a wannan business ɗin. Momi haushin wannan sana'ar na Afra take, wai tana jawo musu talauci. Fatara ita dai Afra bata cewa komai. Farti na karatu babu laifi, sai dai matsalanta tara friend. Friend gare ta hadda na tashin hankali. Gashi tana so a ce da ita she is classy, she is classy, shi yasa kullum cikin siyan kaya take da kwalliya, kullum cikin requesting kuɗi take wajen Daddy. Wasu shegun friend ta yi, Hanifa da Fa'iza, ‘'yan gayu ne na masifa don sun fi Farti nesa ba kusa ba. Shi yasa take masifar son su. Problem ɗinsu ba su son karatu don yaran masu kuɗi ne sosai, ita ko duk abin da suke yi burge ta suke, shi yasa take shishshige musu. Ko kaɗan Farti ba ta duba irin karatun law, nutsuwa yake so da mai hankali, burinta ita dai tafi tare da su Hanifa. Yanzu haka makeup suke za su shiga cin abinci. "Babies, ni ban gane ba, na kuna shiri ne kuma kun san muna da test ba," Fati ta ce. Kallonta Hanifa ta yi kana ta ce, "Ba na tunanin gaskiya zan shiga lecture yau saboda ina da abin da zan yi." "Me kike nufi, ba za mu yi test ɗin ba kenan?" "Baby, ina za ki je kike wannan shiga haka?" "Kawai akwai wani mutum ne mai muhimmanci da za mu haɗu a can ne. Da kike maganar test, na riga na yi wa lecturer magana, ba mu da case da wannan," Fa'iza ta ce tana sa eye mascara. "Ok, to bari na shirya," Fati ta ce. Duk sun shirya tsaf cikin gown na material. Kun ga dressing nasu kamar manyan yara ne da su. Sun haɗu babu ƙarya. Jakarsu da komai na masu kuɗi ne. Nan suka nufi inda za su ci abinci. Fa'iza ke driving. Suna isa wuri suka samu suka zauna, abinci mai rai da lafiya suka yi oda. Suna zaune wasu haɗaɗɗun maza masu ji da gayu da kuma kuɗi suka iso. Nan da nan Hanifa ta je ta yi hugging ɗin ɗaya daga cikinsu. Ita dai Fati tana kallon ikon Allah. Gaisawa suka yi da samarin. Fa'iza ce ta kalle Hanifa kana ta ce, "Baby, zan wuce. Najib na jira na." "Okay, ki kula." Kallonta Fati ta yi sannan ta ce, "Sai mu haɗu a gida." Nan Fa'iza ta wuce. Hira sosai ake yi ta yi tsakanin saurayin Hanifa da Majid da Fati, sai kuma friend ɗin Majid ɗin, Musti. Ganin irin haɗuwar su ya sa Fati sake jiki da su. Kafin su bar wajen sai da Musti ya amsi lambar Fati wai yana son ta. Daɗi wajen Fati ba a cewa komai, ta sa mai namba. Sai da su Musti suka kai su shopping wani shegen supermarket na yaran masu kuɗi. Sai dare suka dawo gida. A bakin Fa'iza ta ji wai Musti baban shi tsohon minista ne. Wani daɗi ne ya zuciyar Fati. Sai yanzu ta fara yarda da zancen Momi, ashe dole ta auri mai kuɗi. Ashe mijinta zai fi Abdulnasir saurayin Afra. Ai a cikin dare ta kira Momi take ba ta labari. Ta samu Musti, murna sosai Momi ta yi ba na wasa ba. Habaici ta yi a gida. Haka dai rayuwar Fati ya kasance a school, kwalliya da gayu da bin friend kawai ta sa a gaba, karatun ma sama-sama take yi dai. Suna soyayyarsu da Musti na tafiya yadda ya kamata, kuɗi sosai yake kashe mata, kuma wai aurenta zai. Ita dai Fati daɗi kawai take ji. Afra kam ta mai da hankali ta yi sosai kan karatunta kuma tana fahimta. Dan duk department ɗin microbiology an santa, haka a fannin kayan girke-girke ma duk an santa sosai a wannan fannin. Ko kaɗan ba ta jira sai an yi mata abu. Dan ta lura Momi ba ta so ana yi mata abin arziki. Inda take adana kuɗinta a account ɗinta wanda Daddy ya buɗe mata. Ta yi godiya. Ita kanta Momi mamaki irin kuɗin da Afra take samu take. Sau da yawa wasu daga side ɗin Momi za su nuna suna son kek ko wani abu, amma sai Momi ta kushe abin. Da Ta ce ai gara su je wani waje can a yi musu. Su kuma hakan da take musu yake sa mutane ƙin zuwa, ba amma kullum ƙaruwa take samu na mutane. Lamarin Hafiz a Turkey kan sai addu'a, babu karatun da yake tsinana sai yawo da bin friend. Ga damfaran mutane a online. School ɗin da yake zuwa ma sun kore shi, amma ko faɗa bai yi a gida ba. Sai da Daddy ya zo duba shi ne ya ji wannan labari, lamarin. Ya ɓata mashi rai sosai, amma babu yadda ya iya, sosai addu'a ba ta barin komai. Sai ya nemi su wani school ɗin ya gama duk wani abun da zai yi buƙata. Faɗa da nasiha sosai Daddy ya yi ma masa sannan ya baro. Ka san ko Hafiz ya ji oho. Kafin Daddy ya dawo Najeriya, Hafiz ya kira Mommy ya shirya mata ƙarya da gaskiya, ya faɗa mata sai zage-zage take wai an cuce shi. Ko da Daddy ya dawo yake sanar da Mommy halin da ya Hafiz ya same shi. Far Mommy ta ce wai manaƙisa aka yi masa wasu friend ɗinsa, wai saboda sun ga ya fi su kuɗi. Ke a rayuwarki baki son gaskiya, barin ma kan yaranki. Sam baki nuna musu rayuwa, baki ganin yadda Abdulrahim ke tafiyar da rayuwarsa? Ina ce sa'an Hafiz ne, amma shi kullum cikin matsala ake da shi, Daddy ya ce. A'a wallahi, kar ka yi ma yarana baki. Insha Allahu kana nan za ka ga cigaban da za su samu. Kuma da kake zancen Abdulrahim, shi ka je makarantar tasu ka ga yana karatun ne? Kawai ni ban son haka. Idanu kawai Daddy ya zuba mata, can ya ce Allah ya shirya mana ya kuma sa mu dace. Amin, ta ce tana ɓata fuska. Yau Farci za ta dawo hutu kasancewar an yi exam na first semester, amma bana tunanin Farci za ta fidda wani result mai shegen zafi. Afra ta yi mata fried rice da salad, sai farfesun kifi, sai kuma cake da ta yi mata. Mommy sai daɗi take ji an yi ma ‘'yar lelenta girki. Sai ƙarfe 2 Farci ta iso gidan, murna sosai Mommy ta yi, Afifa kam ko a jikinta masifa take yi ma wai masifaffiya ce ta dawo. Bayan Farci ta yi wanka ta ci abinci, labarin Musti ta ba Mommy, haka har bedroom ta sa mu Afra sai ta bata labarin Musti. Addu'a Afra ta yi musu, Allah ya bar su tare. Ta dawo da kwana 3 Musti ya ce zai zo, roƙon Afra ta yi kan dan Allah ta yi mai girki, da yake Afra na da pure heart. Haka ta fidda kunya ta yi wa Musti girki mai rai da lafiya. Bayan Afra ta gama komai da taimakon Afifa da Salamatu, Farci ta shigo kicin ɗin tana duba plates ɗin abincin. Yadda Afra ta yi decoration wasu abubuwa, murmushi kawai Farci ta yi. Gaskiya Sister na gode, na ba da 10K. Wai za ki ba 10K ɗin? Afra ta yi tambayar tana kallon ta da kyau. Ke mana, Mummy ta ce ai business kike yi. Allah kiyaye ni amsa kuɗin ki wallahi. Ai ko dole ki amsa tunda sana'ar ki ne. Inda ki san zaki biya kuɗi ai da wani restaurant ɗin zaki je ki siyo abincin sai ki biya su da kyau. Ni dai baki da abin da zaki bani, ko kin wuce haka a wajena, so ki riƙe kuɗin ki kawai. Magana Afra na ƙarshe ya ɓata mata rai a zuciyar ta ce, ba ni da abin da zan bata, ni ko ke da abubuwan bata sai ma nan gaba, dan dai sana'ar girki ba zai kai ki ba ko ina ba. Musti ya ji daɗin tarbar da Farci ta yi mai, Momi har falon baƙi ta zo suka gaisa. Musti shopping sosai ya yi ma Farci tunda ya lura abin da ta fi so kenan, sannan kuɗi 100K wai ya bata ta ba Momi. Ko da Momi ta ga uban shopping, gode ma Allah ta fara yi, ga kuma kuɗi. Kin ga abin da nake faɗa miki ko Fatima, da zaki wani sa Abdul Nasir a yaushe zai iya yi wani irin wannan shopping ɗin. Na ji labarin ma su Umma Abdul Nasir ɗin arzikin nasu ba wani yawa yayi ba. Oh, wannan kuma matsalar Afra ce dama a wahala za ta ƙare. Ai fa sai ki riƙa taimaka mata tunda na san da ya dawo za a neman aurenta can su ƙarata kuwa. Kwana Musti 5 a Kaduna, amma kullum zai zo sai ya zo da uban shopping, ita dai Afra nata ido. Ran da zai koma ne ya ce ma Farci yana son ganin Daddy dan shi aurenta yake son yayi. Farci ta ce yayi tafiya amma da ya dawo za ta sanar da shi. Ko da Mummy ta ji wannan labari har rawa ta yi tana buɗa. A wannan hutun ne Afra ta je Katsina, kwananta 5 suka dawo, suna dawowa ne suka fara shirye-shiryen komawa makaranta. Aka yi resuming, Afra ta koma, Farci kam sai da ta ƙara kwana 3 sannan ta koma. Ta koma da kwana 2 Daddy ya dawo, tarba mai kyau ya samu bayan ya ci abinci ya huta, Mummy ta shiga bashi labarin Musti. Addu'a ya kana ya ce, ki sanar da ita na dawo ai, ita dai zancen bikin ya kankama, Dubai nake so mu je mu siyo kaya, daga nan sai na duba Suleiman duk ya kusa dawowa. Mummy ta ce, sai ki yi addu'a kawai da raina da lafiyata kafin ki fara wani burin. Daddy ya ce, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin. Ita Afra babu wani tsayayye ne, Daddy ya ce yana kallon ta. Wani yau Mummy ta haɗe kana ta ce, ni gaskiya ban sani ba, dan bata faɗa min ba. Da bata faɗa min damuwarta, bata ɗauke ni a matsayin uwa ba sam. Shiru Daddy yayi bai ce komai ba, ya lura in dai laifin yaran wasu ne Mummy ta rinƙa zaƙewa kenan.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.